Abubuwa da yawa, in ka ɗauki da yawa abin da aka fi tuhuman su da shi, a ce mutu'a ko auren mutu'a. Auren mutu'an nan, ɗan uwa, su ma a wajensu ba wai haka nan yake a sake ba. Sannan da yawa daga malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun yi maganganun da zai baka mamaki idan ka karanta. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda har ya koma ga Allah bai yadda cewan an share ayan mut'a ba, irin su Imran ibn Husayn ko har ya koma ga Allah bai yadda an share ba. Misali, almajiran Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma suna ganin cewa ayoyin suna nan tabbatattu ne fi halatul darura, da sauran maganganu irin wannan wanda suka ta'allaka da wannan, wanda sai an je makaranta za a zauna a yi su. Don haka ‘yan uwa, waɗannan abubuwan da muke tuhuma, na'am, suna ɓatanci ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Wannan kam babu shakka duk mutumin da zai ɓatanci ya yi magana mara kyau a janabin waɗannan waliyan, waɗannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam masu girma, wannan mutumin fasiki ne da ijma'in malaman musulunci, Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma fa bai fitar da shi daga musulunci ba, har yanzu dai yana nan a cikin hazirin wasu malamai. Wannan ba wani abu ma, mutum zai iya irin wannan tunanin, ko da yake ya saba da ƙa'idan Ahlus Sunna wal Jama'a.